Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ana ci gaba da zagi da caccakar jaruma Fatima Husaini, Maryam a shirin Labarina, kan barin zance da ta yi. A yanda hankalin al'umma da dama ya karkata kan zanga-zanga da ke gudana a faɗin ƙasar, hankalin wasu ya ɗauku da wani tsakuran bidiyo na jarumar shirin Labarina, Fatima Husaini, da aka fi sani da Maryam Labarina, inda ta fito tana maganganu da waɗansu suke ganin kamar tana cin zarafin waɗanda iyayensu ba su iya ɗaukar nauyin karatunsu har sun iya Turanci ba, inda aka ji tana cewa:
Kina Turanci ki Hausa. For your information, dole ka iya Turanci because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga Turanci ne ba Hausa ba. So stop attacking me from what my parents tried to give me if you don't have it. Kun gane? Ilimi abu mai kyau ne. Idan kana da shi, kana da shi. Idan baka da shi, laifin waye? Laifin ka ne. Shugaban ƙasa bai da wannan laifin saboda baku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country. He hasn't even last a year. Me zai muku? Kuna expecting yana zuwa duk wa'annan kurakura? To duk bashin da ake da shi a ƙasan nan, bashin 8 years, na ji ana cewa ko Kaduna State menene za a dinga biyan miliyan dollars menene. I don't even know the full news because I don't want this country to be my problem anymore. When I used to talk about politics on my live section, duk wanda suka following dina a da za su san cewa I'm trying to educate people. Understand? I'm trying to educate people. Sannan kuma with the hypocrites sliding on my DM section, kun gansu? Suna nan, kin gansu? Kin gansu? Zagi kawai suke. So tell me, ya kasan nan zai ci gaba? Yaro da bai kai shekara 18 ba, an sa mai datan ₦50, ya zo social media yana nan ana zagin ka. So I kept wondering, iyayensu ba sa social media ne? Ga wata ta ce babban matsalar 'yan arewa ilimi ne. Yes, mun zauna mun ce mu bara mu yi karatu ba saboda idan muka yi karatu ba za mu samu aiki ba. Me yasa ba ka samu aiki ba kai da kasanka? Me yasa ba ka samu aiki ba? Kai karatun ne ba baka aiki ba. Idan kai karatu ba a baku aiki ba, me yasa ku da ba baku aiki ba ba za ku haɗu ku fito a yi magana ba? Sai wancan ya ce za a kashe shi. So you sitting in your house, don't die. Kai da kake zaune a gidanka ba, kakka mutu. In lokacin ka yayi, kakka mutu. But the problem shine, why would we die self? Me yasa za mu mutu?
Ga duk wanda ya san jaruma a shafukan sada zumunta, ya san da saka Turanci a lamuranta cikin waƙoƙin da take hawa da bidiyo-bidiyo da sauransu. Wanda hakan na ba wasu sha'awa, sai dai a wannan karan abin ya zama mata jakar tsaba.
Assalamu alaikum. Fita zan nace bari in zo in yi magana da takwarata, amma bata yo halina ba. Bala'i. Maryam take ko me? Na rantse da Allah, tun da nake ban taɓa ganin ta ba sai da ta yi wannan jakancin. Wai tana cikin fim ɗin Labari Na ko me? Ni Labari Na ɗin ma in na taɓa kallon shi, Allah tsina. Wala ba na kallo don ba. Kin ga dai a cikin Najeriya dai nake, a cikin Hausawa kuma akwai Arewa 24 ɗin a gida, enough ga ta nan. Amma ni ban taɓa zama, ni fim ɗin Hausa ma ba ni da ma time ɗin shi ma, wala ban da time ɗin shi. Ba na kallon shi. Wasting time ne, me za ku koya in ban da rashin kunya? Akwai wata kalma a cikin Hausa wacce ban santa ba sai da na ji ta a TV. Allah ya tsine miki? Kaza kaza? Shine fa za a koya a cikin fim ɗin Hausa, me za a koya? Ke saboda kina fim ɗin Hausa shikenan sai ki fito ki ce mana wai in baka jin Turanci ba za ka je a Dubai ɗin kike zaune kike live. A tsaya ma in cire jakan nan, a Dubai ɗin kike zaune kike live. Ko? Ki duba kwatin ɗin bayan ki. Ki duba kwatin ɗin bayan ki inda kika live. Ba wai ina cewa ko ni ina da kuɗi ko ni mai ba ne, ni talaka ce gaba da baya. Ki duba kwatin ɗin bayan ki inda kike live, duba shi ki gani. Ya miki kama da yarinyar da take da aji? Eh? Ban ce zan zagi gidanku ko arzikinku ba, amma ke baki kai matsayin da zaki fito ki gaya mana haka ba. A danginku mutum nawa ne ya je Dubai? Na tabbata a dangin ku ke kaɗai ce ina ga in ma kin taɓa zuwa Dubai ɗin, ke ɗin ma dan kin ƙulla lasisin karuwanci ne shi yasa kika samu.
Lasisin ka kanwata ta ce bari a zo gidan na a kama ni, wani kama ni, ina faɗan gaskiya. Lasisin karuwanci ta kulla. Wallahi in ma kin taɓa zuwa Dubai din, me kika yi? Kannywood ɗin nan da ke gani, ko mu za mu iya shiga saboda da kyau da komai mun fiki. Na ji wani jiya yana cewa kake ga kina da kyau. Ina kyan yake? In akwai sufanki a cikin kalmar kyau, Allah ya tsine min albarka. Wallahi babu. Ke ba fara bace, ke ba gashi ba, ke ba dirin nan ƙara shi kuke. Ku cika nan, ku cika can, ku sa a taci. Me kuke yi? Fim ɗin nan da ke gani da ke ciki. Fim ɗin nan da ke gani, ni ɗin nan yau in ina son fim ɗin nan zan je in. Kin san mene fim ɗin? In je in ce kowane darakta a haka nake, zan buɗe mishi. Shikenan fa, an ɗauke ni an sani. Wani matsayi ke da shi? A ci da turancin naki me ya baki? Kina aiki ne a Dubai? Ki daina yin jam'i in zaki haukanki, kin gane? Ba wai saboda kina nan a cikin fim ɗin Labari Na ne komai, dan ni wallahi ban ma taɓa ganin ke ɗin ma, ban taɓa ganin ki ba. Ina bacci ne wata tana kallon live a kusa da ni, na ji haukan naki. Haba, yara su ta hauka.
Because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American.
Na ga mutane suna ta wani kwana-kwana, suna ta wani kame-kame.
Kuma zaka
A fito miki a mutum abu ya gagara. Daga kan ubanki, kana kan uwarki zuwa kanki. Na rantse da Allah ba wanda ya isa ya fluent English na good 5 minutes. Akwai ne? Inda da akwai, ai da kin yi kema. Turancin naki irin namu ne, irin na 'yan kasuwa, irin na 'yan titi. Make it go, make it come. A da turanci ilimi ne, da ke kanki baki zo kin yi wannan tinkiyancin da ƙauyancin ba. Do dai an ce majorityn ku idan ba darakta ba ƙananan jakuna ba ne ke. A kuma Bature ya ce, "Once you open your mouth, you tell the world who you are." A wannan dama can baki taba zuwa kin yi bane, shine kika fito ki tabbatar wa da duniya cewa eh, ai ke tinkiya ce kuma jakacce. Yabbura uba fuska yanda ga san duwawun tsohuwa. Wallahi kina da fuskan manyance, ba wasa nake miki ba, mummuna ce ki wallahi. Ko a filter ma ke ba ma kyan da ake ma an sa filter ke baya miki. A za mu koma wannan maganar kuma, wallahi duk wanda ya taya Allah sai mun siyan masa. A malamai kuma, haba ku saurin me kuke ne? Yanda kuka bar mu da waccan, ku bar mu da wannan. A za mu iya da kowa ai. A da kuka ji kamar mun yi shiru, ba wai mun yi shiru ba ne, wallahi gaba ɗaya wannan magana da zanga-zangar ce ta taking attention ɗinmu to somewhere, shi isa kuka ga ba mana. Amma banda abin ki, me abin wani takama da wani turanci? Wai turanci is a international language. Haba ranki ya daɗe, wallahi turancin duk irin namu ne. Wai kuma duk wanda bai iya turanci ba, wai iyayensa ko sun haifi matsiyaci, sun san ba su haifi matsiyaci ba. In ya iya turanci zai dinga business from Dubai to American, from Dubai to American. Haka kika ce fa, from Dubai to American. A inda turanci, gasken magana, turanci arziki ne ko wani turanci ne na abu a zo a gani, wallahi tallahi Amira da mugun mai kuɗi ce. Idan kana magana da Amira kana jin turanci ko la ilaha illallah. Amma idan ka zo kana chat da Amira, na rantse da Allah idan Amira ta yi magana, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Chat ɗinta gaba ɗaya typing error ne. Ba wai mistake ba ne ba, kawai ba a iya ba ne. Ke kanki inda kina da ilimi, ai da baki zo kin nuna duniya kin shaida musu da cewa wannan tinkiya ce take magana ba. Kuma ba wai kowa ne ya ja mana ba, haka kawai ana zaune haka siddaran wani ya zo ya ɗauko motar miliyan 9 ya baki, bai ba uwarsa ba. To ba dole ki raina mu ba, ba dole ki mana irin fi'ili ba. Wasu wawayen wawayen maza suna zuwa suna muku irin wannan abin, kuna zuwa kuna nuna mana kuna raina mu. Wannan ai raini ne ai. Wai an ce wai duk inda zaki je kina tafiya da uwarki location. A to magana ta domin Allah, har in dai da ita kuke zuwa location, ai an yi faduwar guzuma ai. Ba na so wannan maganar ta tabbata wallahi. In dai wannan maganar ta tabbata, to gaskiya ba babba ba ƙarami a cikin ku kenan. Ta bi ki location. Allah, Allah a gyara, a gaya wa mama a gyara. In dai hakan ne, mama a gyara, a gaya wa mama a gyara.
A ba za mu ci gaba da ɗaukan wannan shirman da wannan jakanta ba. Yanzu ne wannan kalmar still za ta dinga amfani. No gree for anybody. Ki ci arzikin mu, ku ci arzikin yaran mu, kuna cikin mu kuma ku dinga zagin mu. A sai ki koma Nollywood, ki tattara kayanki ki koma Nollywood. Ki je can in kin ga dama ki fara uban nan. Faransa ba Turanci ake ba. Ina ne? Rasha ba Turanci ake ba. Indiyan nan ma ba Turanci ake ba. Ina ƙasashe da yawa advanced country. Wannan fa baki san mulkin mallaka ba ne, wannan Turancin da ake mana dole sai mun yi shi. Wallahi yana cikin mulkin mallaka, dole ake mana sai ke. Wallahi idan kika zo shago na baki iya Hausa ba, sai kalar wulakancin da kika gani. Ni zaki zo ki dinga yi wa Turanci? Kai, a ni ba na son wahala. Turanci ni ai wahala ne ma na ga wallahi. Kuma mu alhamdulillah ba wani abu da muke cover up da shi, an riga an san sana'ar mu. Ke ki fito ki gaya mana nawa ake biyan ki a each scene, mu buga mu gaya miki net worth ɗinki gaba ɗaya, sai ki zo ki gaya mana ina kika samu sauran. Ke ki kalli idan mu shiru muke muku fa. Just of recent an yi hira da wata 'yar masana'antar ku, take cewa da so samu ne ma wanda bai shigo sana'an nan ba ya bari, saboda obstacle ɗin da yake cikin sana'ar. Akwai wani mazan ma da yawa su san saba faɗan haka, rabi da kwatan kuma karuwai ne. Ke shiru muke fa, ba ma son magana ne fa, da Allah a dinga kiyayewa, a dinga kiyawa. Dan kuka ne mai jawo uwarsa zagi. Rabi da kwatan ku fa ya ce, rabi da kwatan ku. Idan ba na so in kama suna, akwai wata fim da ta zauna a layinmu, kyakkyawa ce yadda kika san yar India, har ɗakinta ina zuwa. Ƙawata ce, ni na ce miki ƙawata ce. Na rantse miki da Allah, wani abu da ya fito mata a ciki ba ɗa ba ne, ciki ya dinga girma. Duk yanda zai a zubar da abin nan, abin nan ya ƙi zubuwa. Yanzu ba ta layin, tana da rai ko ba ta da rai sai Allah. Ke duk fa kalar rayuwar da ake, ku fa tausayin ku muke ji. Kun san sunan da ake gaya muku a waje kuwa? Ke mara gata ma irin kuma, duk ɗan da ya bar gidansa ma ba a san inda ya je ba, to ba sai Allah ba. Mace fa, ke mu za ki zo ki dinga wannan filin, to ki kiyaye. Wa billahi lazi, duk wanda ya taya, wallahi yanzu sai mun siyan masa. Magana ta domin Allah kenan, a kiyaye. Ke kawai mu shiru ku zo ku dinga ma wannan ma ai raini, wannan raini ne wallahi. Kuma wallahi ba za mu ci gaba da ɗaukansa ba. Wallahi Bature yayi gaskiya, once you open your mouth, wallahi sai ka gaya wa duniya kawai kai waye, wani kalar jaki ne kai. Tinkiya ma irin ki ma ya ke fito kina wannan. Shi ma Aminu Sairan za mu gaya mai ya cire ki dole. Ni na cika rigima ne wallahi, wallahi, wallahi tallahi. Tun san da aka baki wannan mota sai yanzu na ƙara ganin ki, sai yanzu na ƙara jin labarin ki. Ban ma san kina yi ba. Kawai dai mu irin wannan maganganun ne muke so a kiyaye, a kiyaye, kar a dinga zuwa ana raina mu, a ci arzikin yaran mu kuma a zage mu da shi. Mu da ba mu iya Turanci ba, yaya kenan? A'a, ba za mu bari ba.
Duk da dai jarumar ta fito ta bawa al'umma haƙuri, amma mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu. Yayin da wasu ke ganin baikenta, wasu ko suna ganin ya kamata a yi mata uzuri. Inda wasu har iyayen da suke taɓawa, ciki ko har da malaman addini.
Alaikum. Ina so in yi magana game da bidiyo na da ke trending. Masu yin live da kuma waɗanda suke shiga live sun san da cewa a live akwai comment na yabo, akwai kuma comment akasin haka. So to cut the story short, a gurina a lokacin ina yin live, do akwai comments da nake ta gani ina kawar da kai. Wani comment da ya taɓa ni shine wanda ya ce, "Dallata mu ba ma gane abin da kike cewa, ki mana Hausa. Turancin dole ne?" So ga duk wanda ya kalli bidiyon da ke trending, respond ne ma wannan wanda yi wannan magana, martani ni na mayar. Amma na ga news da ke going viral akan na ce kaza, na ce kaza. So ni ba haka nake nufi ba. In fact, daga ni har waɗanda muke kan live ɗin ba mu fi mutane 500 da yan kai ba. So I don't think guri ne da zan zauna in bayar da saƙo ko kuma in isar da saƙo. Kamar yadda nake yin bidiyon nan, idan da a ce ina da wani magana, haka zan zo in yi bidiyon nan. So don Allah, ga mutanen da aka sa suka yi misunderstanding wannan bidiyon, ina masu ba su haƙuri, abokanan aiki na, abokanai na, Iyayena da masoyana, ina masu baku haƙuri ga baki ɗaya for the misunderstanding da aka samu. Matsalan shine na bar fushina ya yi tasiri a kaina wanda bai kamata ba, but ni ma 'yar adam ce.
Dole ka iya Turanci because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga Turanci ne ba Hausa ba. Shugaban ƙasa bai da wannan laifin saboda ba ku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country.
To a hirɗinki yanzu wannan so mun taɓa ne, wannan maganar da ne muke ba a fara ba, sharar fage ko sharar fage wallahi ba mu fara da ke ba. Akwai wata yarinya da ita ma na ga bidiyon ta yana trending, ana ce mata Maryam Labari Na ne ko menene. A farko ke shortly ne zan miki bayani kawai, ba zan tsawaita bayani akan ki ba, domin ke magana da kika faɗa kurin tambayoyi ne zamu miki, kuma sannan in kin ba mu amsa sai a dawo a ci gaba. Kin ce ya kamata mutum a kai shi makaranta a gidansu, an kai shi makaranta dole ya koyi Turanci. In ya koyi Turanci shine, in ya iya Turanci shine iyayensa ya tabbata ba su haifi mutsiyaci ba. Ma'ana rashin iya Turanci kamar mutum mutsiyaci ne a abin da kika faɗa. Good, to yayi daidai, tunda ke na ga ina jin kwakwalwarki akwai motsi a ciki, mu mata mu haka. To abin da ke faruwa, abin da nake so in gaya muki ke da Allah, abin da muke so mu tukunna kafin mu fara game din, mu fara abin nan din da ke, mu fara shiga derby din na musamman, da Allah muna so ki kawo mana certificate na kakakki wacce ta yi babanki. Muna neman certificate ɗinta na primary da secondary da university in ta yi, wacce ta yi babanki kenan farko. Bangaren babanki kuma, wacce ta haife ta, ita ba ma neman certificate. Turancinta muke so ki ɗauko mana a waya, gata tana yi, sai mu ji kalar turancinta, sai mu san cewa lissafin kin fara shi daga gida. Idan baki iya kawo waɗannan dalilan ba, baki kawo certificate na firamaren wanda ya haifi babanki ba ko wacce ta haifi babanki ba, na firamare da secondary da jami'a baki kawo ba, to kin ga tun daga nan gurin ashe waɗanda suke za a ɗora musu tsiya, wato daga gidanku suka fara. Domin abin da kika faɗa ne shine ne mayar miki, ni ba zagin ki ne ba. Ke kika ce wanda bai iya Turanci ba matsiyaci ne. Kin kuma manta asali inda Najeriya waye ƙasa ce da ta gane cewa koyan Turancin Ingila tsiya ne, domin dagewa sai an koyi wannan Turancin a Najeriya shi yake nuna cewa har yanzu mulkin mallaka ake yi wa mutane. Ƙasashen da suka ci gaba, ki je in baki da lissafi ko in baki da history, ki je ki duba ki tabbatar da abin da zan gaya miki yanzu. Duk ƙasashen da suka ci gaba da a duniya yaren ƙasarsu suke, ba sa yaren wata ƙasar. Ki je ki gani, Rasha yaren ƙasarsu suke yi. Ko an gaya miki Rasha Turanci suke yi? China Chinanci ake yi, ba a yin China. Kuma ba ruwan ɗan China da dan bai iya Turanci ba, duk duniya da inda ya zagaya sai ya yi kasuwa. Abin da zan rufe miki da shi, ni mutumin Kano ne. Ki je kasuwar Kantin Kwari, ki je kasuwar Kurmi, ki je Sabon Gari Market, akwai duka waɗannan kasuwannin, akwai hamshaƙen masu kuɗi da na sani, wallahi ko sunansu ba su iya rubutawa ba. Kuma ko gidanku, ko da a ina gidanku yake, ko da a Maitama gidanku yake, ni na san a Kano a Kantin Kwari da Singa da Sabon Gari akwai wanda ko sunansa bai rubuta ba sai ya siye. In a Maitama kike, wallahi na san zai siye layin ku gaba ɗaya. Kuma duk bai iya waɗannan abubuwan ba, kuma yana yin kasuwa. Akwai ɗan kasuwar da na sani ma, in har da Turanci zaka zo siyan kaya gurinsa ma, baka isa ma yi magana da kai ba, sai ka je ka ɗauko tafintin da ya iya Hausa, saboda ya isa ya kai. Ke in ba da kikiya bace ba, ya kamata ki gane mutum nawa suka iya Turanci a yanzu, ga qualification nasu na Turanci, sun yi English a literature, duka sun riga sun kware. In ana magana Turanci ba sa'ansu, amma aiki ya gagare su, ba su samu aiki ba, ba su da jarin da za su yi kasuwancin. Ke in ba da kikiya dabba ba ce, ke kin yi tsammanin inda ya iya Turanci shikenan magana ta riga ta kare? Ai Larabci ne ma ya kamata ki fito kiwo mutane shela, ya kamata su iya, saboda mu musulmai ne. Kuma ke ma ina tsammanin kamar musulma ce ke, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ku so Larabci, ku iya Larabci saboda abu guda uku. Na farko, Larabci shine yaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu, Larabci shine wa yaren wa? Shine yaren yan aljanna, shine yaren da za a yi ranar gobe kiyama. Kuma sannan Larabci da shi aka saukar da Alkur'ani. Annabi ya ce to saboda wannan abun guda uku a so Larabci. Ni na yi tsammanin mara da kina magana yare Larabci zaki yau, duk wani yare in ba Larabci ba ne, ko da Hausar da muke yi ne, ai sunansa labari, sunansa shirme, ba da wani asalin da ya isa a zo a kururuta shi. Mu zaki wa shirme? To a hirɗinki yanzu wannan so mun taɓa ne, wannan magana da ne muke ba a fara ba, sharar fage ko sharar fage wallahi ba mu fara da ke ba. Abinda nake so da ke yanzu, Ki kawo certificate na babarki wacce na wacce ta haifi babanki, kakakki kenan, na firamare da sakandare da jami'a. Na ina so ki riƙe wannan. In kin kawo, sannan ki ɗauko mana voice na wacce ta haifi babarki, turancinta muke so mu ji, sai mu gane cewa lallai tun da gidanku kangaren ne wajen turanci, lallai ta tabbata ki ce duk wanda bai iya turanci ba lallai tsiya za ta bi shi. Wassalamu alaikum.
Ya zama dole ka iya turanci.
Because Turanci is an international language.
Wanda iyayenka suke sa ran ba su haifi matsiyaci ba.
Sun haifi educated wanda zai ringa kasuwanci from Dubai to America.
We will never forget about iskancin da kika yi a baya.
Giyar wake kika sha da zaki fito ki wannan maganar dan ubanki?
Kina ci da yaren Hausa a masana'antar Kano, haka zalika kika ce duk wanda ya je Dubai ko America ba da yaren Hausa zai amfani ba. A'a, me yasa biki faɗi sauran wasu yarukan ba?
Wannan tamkar cin fuska ne ga Hausawa.
Kin fito kin ba da haƙuri, amma duk da haka biki ɗauka abin da kika yi laifi ba ne ba. Sannan abin da ya ƙara ɓata mana rai na cewa ban fito mun faɗa shugaban ƙasa baya aikinsa ba.
Mun faɗa mai da Hausa, mun faɗa mai da Turanci, mun faɗa mai da Yarabanci, mun faɗa mai da Fulatanci, nan nan Bel Adama har yaren aljanu ya je ya faɗa, mun faɗa mai da Farasanci, mun faɗa mai da Larabci, wane irin kunne ne da shi?
Dama lamarin jama'a ba a iya musu, kamar haka shekarun baya aka yi ca akan Maryam Yahaya. Kan rashin iya turancin ana ta mata tsiya da shigiyanci. Ita kuma Fatima alfahari da ta da turancin ya jawo mata tsangwama. Da fatan Allah ya sa mu dace.
Maryam, say hi.
Say hi.
Me, I no go talk hi. Na Ogun go.
Ali Nuhu, wai da Allah in tambaye ka, wai fim ɗin nan da kake yi na alaƙa, 'yan Nollywood ba sa gani kuwa? Eh to, ko dan ba turanci ake ba, amma wannan yarinyar Maryam yayin zaka yi fim ɗin da ya shafi turanci ko ka saka ta? Yarinyar nan kana ga ta ci mana mutunci a Dubai, yanzu ma ta dawo Najeriya, wai ana wai ta ce wai yes. Ali Nuhu wai tana wai maimaita tambayar da aka mata. Aba Ali Nuhu, dan Allah ba MM Haruna ba, ko wajen ta Aminu Walincin ne wacce sabuwar da aka buɗe, a saka ta. Ta ɗan koyi turancin nan, ko ba haka ba? To amma ba dai za mu ce komai ba dai, da kai ne ubanta dai, kai za ka mata komai, ko ba haka ba?